Matar Hassan kashi na 10, wallafar Umu Fa'ad, wanda ni Anti Mimi nake karantun mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Masu saurare, kamar yadda kuka sani, a yau za mu daura daga littafi na biyu, wanda a wancan karan mun gama littafi na ɗaya. Nisha, kaninki ne, sunansa Suleiman, muna kiransa da Akram Baby. Ki shiga daga ciki ki huta ko. Ikon Allah kenan, momi, har kina amai a lokacin da na nuna miki foton Hassan? Gashi na Allah ya nuna muku gaskiya, a yarda da shi ko kuma ku kai shi gidan marayu. Nisha, kina hauka ne? Dan nawa zanyar? Kin san yadda nake son sa kuwa? Wallahi bana jin zan iya koda minti 20 ba tare da Akram ba. Ina son shi a haka, kuma duk wanda ya kyamace shi abin yana kona min rai. Bana taɓa mantawa da wannan mutumin. Don haka muddin kina son zaman lafiya, kar na ƙara jin kin ambaci wata mummunar kalma a kansa. Allah ya baki haƙuri, momi na. Tana gama faɗin haka ta shiga ɗakin ta cak, ta tsaya tana karewa ɗakin kallo. Yadda ta tafi ta bar shi haka ta dawo ta same shi, sai ma ƙarin wasu abubuwa da aka yi a ciki. Faɗawa gado ta tare da fashewa da wani irin kuka mara sauti. Allah ya kare min kai, kila ma baka ci abinci ba. Hassan, ya za mu yi da rashin juna? Yau zan kwana ni kadai ba tare da kai ba. Me yasa ka azabtar da ni? Wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka, mijina, ka zo gare ni, ina buƙatar ka. Haka ta yi ta magana ita kadai har barci ya sace ta. Ƙauyen Google yana isa gida ya shiga ɗaki, bai gani shi ba. Kwala mata kira yake nan ma ba ta ba alamunta. Ila da ya shigo ya dafa kafaɗarsa tare da faɗin, ba za ka sake ganin Nisha ba, ta tafi birni, ta yi fushi da kai sosai, kuma ta ce ku ku har uku a lokaci ɗaya. Bib Ilu ya faɗi a ƙasa sumamme cikin matsanancin fushi da ban taɓa ganin Hassan cikinsa ba. Ya fara magana, duk wanda ya sake cewa na rabu da Nisha ko ya ce ta koma birni, sai na kashe shi, sai na kashe shi. Nisha, ki zo ko na hallaka kowa, ke ce rayuwata. Me yasa zaki guje ni kawai dan ana fita? Ashe kaf yan matan garin nan zan musu abin da nake miki? Ba zai ma yiwu ba. Ba za ki tafi ba, ki zo na ƙara cewa ina son ki. Cikin zafin nama ya naushi bangon ɗakin su, ya yi daidai da shigowar Goggo Salati. Da fara tana faɗin, yaro na, wa ya taɓa min kai? Kai kimin shiru, ina Nishi take? Wannan mahaukacin ya ce ta tafi gida. Ki faɗa min gaskiya ke ma ko na karya ki. Eh, a ta je siyo maka kayan daɗi, zuwa yamma za ta dawo, ka kwantar da hankalinka. Yanzu na ci batu. Ya sa kai ya fice, ya shiga ɗaki ya kwanta. Nan da nan barci ya sace shi. Gwagwa cikin tsoro ta ɗibo ruwa mai sanyi daga cikin tulu ta watsa ma Ilu. Allahu akbar, shikenan Ilu, Ilu ni Ilu mutu, tabbas a lahira nake. Wayo, haba da ta rugurguje. Zaka tashi ko sai Hassan ya din ya fito ya kuma maske ka? Ni na yi nan da gudu ya arta sai gida. Dariyar mugunta ga take lokacin da take ƙirga kuɗin da ta ƙwace a hannun Nisha. Wani tunani take na ga ta fashe da dariyar mugunta tana cewa, ba zan bar ki haka ba Shatu, zaki yi kyau da makanta, tabbas hakan zai sa na samu makudan kuɗi don maganin makantar ki zai kasance a hannuna. Ha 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 ha. Nisha na tashi daga bacci sai hamma ba ko addu'a, ta fada toilet ta yi wanka, sannan ta fito shirya cikin wani riga da skirt da ya amshi jikinta. Ta zauna ta ci gaba da aikin tunani. Zumbar ta miƙe tana girgiza kai tare da cewa, sai dai ka kashe ni, amma dole ne yau na koma Google, ba zan iya ba. Hassan, my life without you is bell. Gani na zuwa gare ka mijina. Hijab ta ɗauka tare da saka takalmi ta fito. Zumbar gwaggo ta miƙe zuwa wani rugar Fulani da ake cewa zuga can cikin jeji. Na ga ta shiga tana zuwa kamar daga sama. Ta ji wata irin murya na cewa, da baya da baya zaki shigo. Da bayan kuwa ta shiga. Bayan ta zauna, boka Tsukiru ya fara wasu babbaka ƙarar rawa yana cewa, ina ina kake ganjinsu, ina cuɗi su, duk ku matso kusa ku ji wannan babba aiki. Ke suna sauraren ki, ja mu je. Boka, dama su nake a makanta min wata surika. An gama, yi shiru, bari na duba yanayin tatukun da ba na son aiki da zan sha wahala. Wata ƙwarya ya ɗauko mai ɗauke da ruwa.
Ya ci 'yan tsafi tsafinsa. Ha ha ha, ba za ta yi wahalar kamuwa ba don ba ta irin wannan addu'ar na safiya da marece, irin su ba sa ba mu wahalar yin aiki. Amma kin ga masu yin wannan azakar din suna matuƙar wahalar da mu, su yi ta ko a mana aljanu shegu kawai. Amma wannan aikin ta babba ne, dan za a kashe kuɗi wajen samo ƙwayar idan jimina da hanjin zaki. Amma idan zaki iya samowa, ba ma buƙatar ko sisin ku, kawai zaki kawo mana. Wai gaskiya a sa aljanu kawai su samu, ba zan iya ba gaskiya. Kuma in an samu wanda duk inda za su je a rasa gane wani irin cuta ne. Don haka ga wannan ku kit kwata a je su can, ba ruwana da su, za su zo su ɗauka. Na kira su, ki tabbatar kin dawo gobe ki zo ki amshi wani abin. Sannan kuma za mu tura mata da saƙon gaggawa yanzu, tashi ki tafi da baya da baya. Gwaggwana fitowa ta fara tsalle da murna tana girgiza Kwankwaso. Haka ta koma gida. Lokaci dare yayi sosai. Tana shiga ta ga Hassan, banda rawa ba abin da me zan gani. Hassan, lafiya kuwa? Kalau kake? Me yasa me ka? Da sauri ya juya yana washe baki. Yauwa Molo, kin gani ko a ndazu nake jiran ki. Gogo da ta ga alamun sa zai cafko ta, ta juya za ta gudu, ya damƙo ta zuwa ɗaki. Wuya Nisha ta ɗauki hijabin ta kenan za ta fita. Tana fitowa falo ta haɗu da Momi za ta shiga ɗakin ta. Ta ce, Aisha, karki har kin tashi? Momi na tashi, zan koma gida ne. Aisha, dama ba kwana zaki yi ba? Ya kamata ki kwana a nan saboda akwai wata magana da muke so za mu yi, daɗin kima yana son magana da ke, so ki kwana mu samu mu dan tattauna, yarinya na. Nisha ta ji ba za ta iya mata musu ba, ta ce mata to. Sannan ta koma ɗaki ta cire jabinta, amma abin yana damunta a cikin zuciyanta. Hassan ko ya je ya ja goggo zuwa ɗaki yana ƙoƙarin cire mata hijabi, tana ƙi, ya wanka mata mari ya shiga dukanta ta ko'ina, sai ihu take tana, "Wayo baki na, Hassan zaka kashe ni ne, wayo haƙorana, wayo baki na, wallahi Hassan kai mugu ne, azzalimi ne." Ai yana jin abin da ta faɗa ya shiga tattakata, yana tattakata nan da nan jikinsa ya fara karkarwa saboda yanda yake ji ya koɗa motsi, sai dukan gini yake yi, hannunsa ya fashe amma ko a jikinsa. Zama ya buga kansa da bango, ya haɗa hannunsa yana girgiza kai, yana yanda yake ji ga baki ɗaya ba zai iya fassarawa ba. Ga wani irin ƙarfi da yake ji yana ƙara ƙaruwar masa. Gwaggwana ganin haka ya ja ya koma yana dukan gini, ta arta a gudu ta bar gidan ta shiga makwabtansu. Jiya wanda yake ya gabata nan wani irin ihu yayi, a kaina ya faɗi wajen asume. Gwaggo bata dawo ba sai washe gari. Tana dawowa ta ga Hassan a kwance, ya farka amma ba zai iya tashi ba. Kallonsa ta yi yana kallonta, shi ma ya ce, "Gwaggo, me ya same ki? Idan ki ya kumbura haka, kalli bakin ki da ya zama dogo kamar na zomo." Ta ce, Kai dai bari ai kawai Hassan, ai jiya na haɗu da aljanun dare ne suka riƙa jibgata jibgata suke aljanun nan matsiyata, suka riƙa duka na. In gaya maka, Allah ma ya sa ina da ƙarfi muka riƙa gomayya da su, ina musu duka suna min duka. Allah kawai ya taimaka, har yanzu jikina akwai ƙasusuwa masu ƙwari a jikina, da ba don haka ba da ba zan iya da su ba. A yi sannu goggo, ina Nisha? Ban ganta ba." "I, tana zuwa, kar ka damu, an jima kaɗan zaka ga ta dawo. Ta yi sauri, idan ba haka ba zan yi taɓara saboda gaskiya ba zan iya jure rashin ta ba. Zama ta dawo, ka yi haƙuri kaji." Ɗaki ta shiga ta fara sab da marwa tana tunanin abin da Hassan ya so aikata mata jiya. Wash Allah, na gode maka, ashe haka yaron nan ke yi wa yar nan Nisha. Dole ne ma ta dawo, ba zan iya kar wata rana ya afka min. Sallamar mai gari ya katse ta daga duniyar tunanin da ta shiga. Da sauri ta ɗauki hijab zuwa waje. "Ranka ya daɗe, an tashi lafiya?" "Kalau na tashi, ga wannan kuɗin sadakinki, sannan ki faɗa wa waliyinki ƙarfe 11 daidai za a ɗaura auren." "Nagode." Shine zaka tazi ba za ka ko tsaya ka ba. Kafin ta rufe baki su Zinaru har sun rufe shigowa. Tana son ta ci za ta fita ta samu ta je gurin boka ta, amma ina, ta san yau uwanta ba za su bar ta ba. Wanka ta yi ta gasa bakinta sosai, ta sa sabbin kaya, sai ga amarya mai gari ras da ita. Kuɗin Nisha ta kwashe ta siya kayan ɗaki da duk abin da take buƙata. Murna gurin goggo ba a cewa komai. Wasu mata da suka shigo, ɗaya daga cikinsu ta ce, "Gwaggo, me ya samu fuskar ki haka?" "Talatuwa, ke dai bari, aljanun dare na haɗu da su jiya suka riƙa jibkata. Allah ma ya sa ina da karen kwana, da yanzu zaman makoki kuke. Dama sai da na ce wannan matar ta mai gari ba za ta taɓa barin ki ba Tsinanniya, Allah kaɗai ya san irin asirin da ta yi. Dole fa sai kin tashi tsaye, idan kuma kin yi sake ke da mai gari sai kallo. Na yarda da batunki, ba komai, tashi mu koma gefe, kin san akwai yan sa ido. Suka koma gefe suna ta kuskus ɗinsu. Gamma suka gama yi, amarya ta tare da tsangame man ɗanta gidan mai gari, suna zaune tare. Mai gari ya yi sallama a ƙofar ɗakin daidai lokacin da Hassan ke cewa, "Nisha, zo ki gani. Nisha, Nisha, Nisha ta." Gwaggo kallonsa ta yi yadda ya wani sansan kare kamar wani gawa, ta ce, "Hassan, me yake damun ka? Dan Allah ka yi shiru, ga mai gari nan zai shigo." Mai gari ya yi sallama, sai a karo na uku gwaggo ta amsa masa da wa alaikum salam, bismillah, ka shigo mana. Yana shigowa ya kalli Hassan, ya kalli gwaggo, ya ce, "Subhanallahi, mai son gani, ke lafiya kuwa? Me yasa zaki zo da wannan sankameman? La ilaha illallahu, yanzu kina nufin da wannan sankameman zaki tare?" Ta ce, "Eh mana, me kake nufi? Ai ɗana ne, idan ban zo da shi ba kana nufin a can gidan zan bar shi shi kadai? Ai ba zai yiwu ba, kai ma ai ya kamata ɗaki biyu zaka bani. Ya ce, "La ilaha illallahu, yanzu da wannan sangamin zaki riƙa kwana a ɗaki? To ni dai ba da ni ba, kin gani tafiya ta zan yi, dan haka kin ga tafiya ta." Har ya juya zai tafi, ta ce, "To mu tafi ɗakin ka, ai ba komai, tun da yau ni ɗin amarya nake." Tana fitowa Zankadiya ta kalle ta a wulakance, ta ce, "Me haka? Ina zaki? Me zaki je ki a ɗakin mijina?" Ta ce, "Kwana na ne, ni ce da shi yau, don haka sai ki haƙuri." Mai gari na kallon su bai ce komai ba, suka wuce suka shiga ɗaki da shi da gwaggo. Suna shiga, Hassan da bacci ya gagare shi sai riƙe filo yake yana faman jujjuyawa, yake fitowa waje yayi ya ga ƙofar ɗaki a buɗe, kawai ya shiga. Yana shiga kawai ya ga yan mata suna ta sharɓar baccin su. Jiya yi kamar Nisha ce yake kallo, ya wuce ya je ya kama Sahura ya riƙa kankame Sahura, yana ta kankame Sahura tana iyo. Mai gari da kyar ya zo ya fincike Hassan, ya ce, "Wai kai lafiya ka?" Ya ce, "Eh, shi Nisha yake nema." Ya ce, "Na yarda kai kama Nisha ciki, don daga ganin wannan alamar ji yadda ya miƙe dogo, wallahi kai kai ma Nisha ciki. Na yarda ke ki je ki dawo masa da matarsa, tunda dai akwai sauran saki ɗaya a tsakaninsu, ki je ki dawo masa da matarsa tunda wuri wuri." Gwaggo ta kalle shi ta ce, "Allah ya kai mu goben da safe." Gefen Nisha kuwa tana zaune ita da mahaifanta suna kallon juna. Daɗi ya kalle ta ya ce mata, "Happy, ina son ki yafe mana akan abin da muka yi miki. Mu iyayenki ne, mun kasa zama mu aurar da ke a gabanmu, muka gudu muka tafi ƙasar waje, ba dan komai ba dan ba ma son haɗa ido da wannan nakashashen, ba dan komai ba sai dan ba ma son ganin kin yi rayuwa a ƙauye. Ba mu san cewa ashe wannan nakasan shi ma ba a son ran shi ba ne, gashi kuma Allah ya jarabce mu shi da samun kamar sa. Don haka muna roƙon ki ki yafe mana. A yanzu a shirye nake na kai mijinki kowane ƙasa, kowane jiha domin sama masa ingantaccen lafiya wanda za ku yi rayuwarku cikin so da ƙauna." Shiru ta ba tare da ta ce masa komai ba, ta ce, "Daɗi, na gode, Allah ya saka da alkhairi, amma ni ba zan tafi ba, na fi son na zauna a nan saboda akwai wasu abubuwa da nake son zan yi a nan. Sai dai dan Allah ina son idan Allah ya kai mu gobe ku je ku ɗauko shi a tafi da shi can wajen maganin." Dadi ya ce mata to. Kallonsa ta yi cikin wasa da dariya, ta ɗauki Akram suna ta wasa. Akram sai washe mata baki yake. A lokacin ne jikinsa ya tashi ga baki ɗaya ya san dare, banda addu'a ba abin da suke masa, ga wani hayaki da ake masa, abin ba a cewa komai. Akram abin tausayi, iyayensa maganin tausayi. Momi ta rungume shi tana kuka, ta ce, "Akram, kai haƙuri, kaji ba kowa ya ja maka wannan dalilin ba sai ni. Allah ya nuna min a ƙwayar idona, amma babu komai, insha Allahu za mu san yadda za mu yi, sai mun sama wa Hassan magani in Allah ya yarda." Washe gari da sassafe gwaggo ta cewa mai gari za ta je gidanta. Tana fita ta kama hanya zuwa wajen buka. Tana isa ya ce mata, "Yauwa, me yasa na ce ki dawo jiya ba ki dawo ba? Me yasa?" Ta ce, "Kai haƙuri dan Allah, wani dalili ne, amma ai yanzu ai gani nan da nan na dawo." Ya ce, "To shikenan, Allah ya sa baƙaƙen aljanu ba su yi fushi da ke ba. Yanzu ki bari wannan kullun ki tafi da shi, ki je ki haƙa rami inda kika san duk rintsi zaki iya tunawa, ki je ki haƙa rami ki binne shi, kina binne shi saƙon ki zai tafi zuwa wajenta." Murna ta fara yi. To sai sannan ta tashi ta juya ta dawo. Tana dawowa ta samu wani rami ta haƙa ta zuba su a ciki. Tana zuba su ta gama kullewa, Nisha na zaune ita da Akram, ta riƙe shi ta miƙe kenan za ta tashi, sai ta ji wani abu ya faɗo mata kamar wani dutse a cikin idanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma Ajirni fi masibatin wa aklini min khairin minha. Wannan shine abin da Nisha take furtawa lokacin da ta ji wani abu ya zubar mata a ido. Nan da nan ta ji idanta ta fara washewa, tana sosawa, tana dan jin zafi, sai faɗi take, "Allahumma ajirni fi masibatin wa aklini min khairin minha." Tana kaiwa ƙarshe ta ji idanta ya watsake. Boka ko yana kwance yana ta faman dariya saboda ya tura wa Nisha baƙaƙen aljanu ta makance. Sai ya ji kamar ana ƙona masa jiki, ya tashi yana ta ihu, "Yo, na shiga uku! Ashe wannan mai addini ce, ban sani ba. Ashe yar iskar ta tuna da addu'a. Wallahi wannan shegiya ce, amma wannan matar ta cuce ni." Sai ƙona masa jiki take, duk kalmar da ta faɗa yana ƙona masa jikinsa. Wannan shine ƙarfin addu'a, wannan shine abin da ya kamata dukkanin mu riƙe, addu'a saiful mumin, addu'a babbar makami ne ga mumini. Sannan ya kamata a ce ko da yaushe kina riƙe da addu'a a bakinki, ko da yaushe ki yawaita faɗansa, saboda baki san lokacin da wani mummunan abu zai zo yana samin ki ba, baki san sanda makiyi zai turo ma dan wani abu ba. Dan haka yana da kyau yan uwana mu kasance masu riƙe da addu'a a bakinmu a ko da yaushe. Tana furta hakan nan sai ta ji idan ya saki kanta, ta ji ya mata wani irin nauyi. Tana ta Ayatul Kursiyu, tana cikin karantawa, tana ta karantawa, moment ta shigo. "Nisha, subhanallahi, me ya same ki?" Ta ce, "Momi, kai na ke ciwo, ki min addu'a sosai." Ita ma ta yi, momi ta yi, har suka gama. Nisha bacci ya ɗauke ta mai nauyi, ta kai kusan awa 5 tana bacci. Bayan ta tashi daga baccin da ta kwanta, ta je ta yi alwanka, ta fito, suna zaune a falo. Momi ta kalle ta ce, "Nisha, kina cikin damuwa, mai yasa ba za ki faɗa min damuwarki ba? Ni fa mahaifiyarki ce, ya kamata ki sanar da ni komai. Sannan maganar zuwa ƙauye, ɗazu mahaifinki ya je ƙauye, sai dai an hana shi ganin Hassan. Ba yadda bai yi ba akan ya gansa, amma an hana shi ganinsa. Wannan gwaggon tasu ta hana shi ganinsa, ya dai bata kuɗi ya dawo. Ina tunanin Nishi akwai wani abu tsakaninki da Hassan, domin ta faɗa wa mahaifinki ai Hassan ya riga da ya sake ki, babu aure a tsakaninku ke da shi." Shiru Nisha ta yi tare da sun kuyar da kanta, ta ce, "Tabbas eh momi, ya sake ni, babu komai tsakanin mu a yanzu, shi yasa ma ba zan koma ba, amma ina son ya samu lafiya, ko ba komai zai samu rayuwa mai inganci." Momi ta kalli Nishi ta ce, "Nisha, kina da ganin zai samu lafiya?" Momi, zai samu mana, zai warke insha Allahu, zai dawo kamar kowa. To shikenan Nisha, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi, amin, ta ce wa momi. Tunda aka sako Nisha bata sake fita ba. Wata rana tana zaune haka kakawa ta zo ta ce, "Yar bantar uba, yar kwal uba, yarinyar nan, ashe kin zo gida shine ko ki zo ki same ni in sha wahala in kai ki ɗakin miji, ban sake cin ki ba. Shiru kamar malam ya ci shirwa. Aisha Indodo, ya kike, ya gida?" Nisha ta rungume tana murmushi ta ce, "Kaka Hauwa, na yi kewarki wallahi, ina son in zo cikin satin nan, zan fara fita in Allah ya yarda." Suka kama shan hira. Bayan wata 3 a ranar ne Nisha ta tashi da wani irin farin ciki, zuciyarta fal take da farin ciki, duk da tana kewan Hassan, amma yanzu ta sadaukar da rayuwarta ne, ta fara cire Hassan a ranta, ta sa ma kanta cewa ta rabu da shi kenan har abada. Ta iyakan kokarinta dan ko bayan ta dawo ta sake turawa mutanen ƙauyen da malamai da dama wanda suka je suka koyar da su karatu. Hakan ya kasance har jari babba ta bayar, ta ce a raba musu jajari. Ta tashi ta shirya da sassafe, ta tashi tana, "Momi, momi, ina kike? Momi, gani nan." "Nisha, wannan irin farin ciki haka?" "Momi, yau zan fara fita." Ta ce, "To shikenan, ai da ma kin riƙe kin cika watanni 3 ko?" Ta ce, "Eh momi, na riga na gama, ai ni yanzu fita zan yi, yau zan sha wanka. Kin san ina nake son na je?" "A'a, sai kin faɗa mun." "Gaskiya ina son in ziyarci asibiti yau na ɗan dudduba marasa lafiya, don gaskiya hankali na kuma ya koma can tun da yanzu kuma na samu na ɗan ji daidai, zan fara fita, kuma yau da kaina nake son na yi driving, don haka momi." Allah Allah, to na ji daɗi Nisha, na kuma yi farin cikin hakan sosai da na ganki kin warware, kin zama free har kina dariya. Ga Akaram can yana sanya ganki tun jiya baki fito ba. La kin ga ko yana dariya. Akram, ko mu tafi tare ne? Zaka tafi da ni? Ya washe mata baki yana mata dariya. "I love you, Akram." Ta bashi peck a baki, sai dariya yake mata, sai dariya yake mata. Addu'a ta yi ta shafa masa a fuska sa, sannan ta juya ta wuce wanka. Ta tsara mai rai da motsi ta yi wanka, ta fito, ta zo ta ɗauko wani leshi, rantsatsen leshi, ya yi kyau iya kyau a jikinta. Ta saka riga da skirt, ta ɗauko gyale ta yafa, ta ɗan saka shi, ta fi yafa shi a jikinta. Wani faskeken eyeglass ta saka, ta sha kwalliyar turaruka ko ta fesa haifi, ta ƙirga.
Ita kanta yau ta rasa mai ke damunta, me yasa take farin ciki. Kallon kanta ta yi a madubi ta ce, "Wow, sai yau na dawo Nisha, sai yau na dawo Nisha happy din daddy. Wai mai yasa nake cikin farin ciki ne? Ya Allah ka sa alkhairi ne wannan farin cikin da nake ciki. I don't know why, ban san me yasa nake cikin farin ciki ba." Haka fitowa ta yi ta ɗauki key ɗin mota. Baba mai gadi na ganin ta ce, "Sai yar gidan Alhaji, ya ɗaya tilo. Farin cikin ki shine farin cikin gidan nan, bakin cikin ki shine bakin cikin gidan nan." Ta ce, "Wow baba mai gadi, ga wannan bandar ɗin ɗari ɗari." Ta ɗauka ta miƙa masa, ta shiga cikin motar ta langwabe ta, wato ta shiga cikin motar ta Lamborghini ta fara driving. Ita kanta ta san ta haɗu iya haɗuwa. Wayarta ta ɗauka ta kunna, wanda rabon da ta kunna ta kusan watan ta 3. Kunna wayan ta ta yi, ta kama hanyar asibiti. Tana isa daidai ƙofar asibiti ta shiga. Tana shiga ta sauka. Da yake an santa sosai, an saba da ita, ma'aikatan gurin ganin mutane ta yi sun cika sosai a bakin wajen, sun cika sosai. Ta ce, "Ya salama." Wata 'yar tsohuwa ta gani zaune, ta ce, "Goggo, ina wuni, ina gajiya yata, ya gida, ya jikin?" Ta ce, "To jiki alhamdulillah yata, kin ga likita kuwa?" "A'a yata, yanzu kuwa yau satin mu 4 kenan muna a sintiri. Likita an ce a sati sau ɗaya yake zuwa. Wallahi ban samu na gansa ba, gashi ciwo ya ishe ni. Yau da kafata na tako na zo asibitin nan tun asubahi na zo, sai layi muke bi, amma wai da ke akwai wasu 'yan firabiti ya suke zuwa, shine ganin likita kawai za su ba da 5,000, wai ni 10. To tun da muka zo wallahi ni dai in gaya miki yar nan ƙarfe 3 yayi min a nan ne saboda in samu in ga likitan nan. Kin gani ina fama da ciwon kai, wannan magire ake cewa ko shi yake damuna yar nan. Wata rana na riƙa jin ido na na juye na juye, amma kin gani nan magani na ya kare tun wata 2 kenan. Ina faman sintirin ban ga wannan likitan ba. Sau da yawa na gan shi yar nan, baki gan shi ba, dan gayu dan gayu kyakkyawa." Dariya Nishi ta yi ta ce, "To babu komai gwaggo, ina zuwa." Matsawa kusa da kusa ta sake yi, wata yar budurwa da take zaune, dududu shekarunta bai wuce 17 ba, ta ce, "Yan mata, ya aka yi kike sun koyar da kai kiki, ina yini?" Nishi ta ce, "Lafiya kalau, ya gida, ina mamanki?" "Mamar mu ta fita, tana zuwa. Miki damun ki haka?" "Wallahi kaina ke yawan ciwo, kuma sai na riƙa ganin irin duhu duhu haka a ido na. To shine aka ce doctor ya zo, shine muka zo mu gan shi. Kin ga kati na, ni ce na 100, kuma bana tunanin zan gan shi a yau, sai dai kawai mu tafi gida, ga ciwon ya dame ni, ko magani an ki rubuta min, an ce dole sai na ga likita, an ba mu wani gwaji ₦60,000. Na rasa yadda zan yi wallahi, ba mu da shi, ba mu da hali." Su kuɗin Nishi ta ciro ta bata, ta ce, "Ga wannan ɗin, ki je ki yi test ɗin, in ki yi result ɗin ki kira wannan layi, kin ji, za a haɗa ki da likita insha Allahu." Tana zuwa nurse ta ɗin ta ce, "Wai dan Allah wani likita ne aka samu ne sabo haka ne a asibitin nan? Na san shi kuwa?" "Kai madam, baki san shi ba, ba da bayan tafiyan ki aka kawo shi. Likita ne amma ba a nan yayi karatu ba, yayi karatu a nan Oxford University ne, so shine yake ganin patient, amma kin san me mai ka'ida ne da shi, in har ƙarfe 2 ta yi ba zai ga patient ba, kuma ba a isa a kara mishi wani abu akan abin da yake so ya gani ba. Mu mun rasa yadda za mu yi da wannan yan doctor din, gaskiya ni dai ban san ya za a yi ba. To yanzu haka abin da nake gani in gaya miki cewa ya rufe ganin patient, kuma ga patient sama da 50 a waje suna jiran sa. Okay, zan iya ganin doctor din? Kai wallahi ba zai yarda ba, yanzu haka ya rufe ƙofa. Okay, wai shi dan Allah yaro wane ne? Baki san shi ba ba ne, shi yasa ke kanki ke ni tun da nake ban taba ganin kyakkyawan mutum mai aji, mulki, kuɗi, takama, kyau irin doctor ba. Ya haɗu iya haɗuwa, gashi da ji da kansa. Wani abu da na lura da shi shine yana yawan zama yana tunani, yana cikin matsala, amma baka taba gane kansa. Kin gansa, maganarsa daga in ya miki magana mai tsayi sai ki ji alhamdulillah, ya ce miki masha Allah, iyakacin abin da yake faɗa kenan. Wallahi ni yau na gansa ya haɗa cikin wata suit, ya burge ni wallahi, ya burge ni Allah, har ina tuntuɓe. Amma kin san da na ce mishi good morning, sa juya bayi ya ɗan kalle ni ya ce morning, shikenan ya wucewarsa ya tafi. Ke kallo ma baki ishe shi ba. Oh my God, kai maman Abida, kin cika surutu wallahi. Ni ban tambaye ki kyansa doctor ba, ni kawai son nake na gansa, na san nawa zai yi cajin.
Ɗina in linkin nasa salary ɗinsa. Talakawa nake so ya duba min su, idan tsinto su a ciki ya duba min su. Allah ya sa ya amince. Amma gaskiya shawarar da zan baki shine in so in da so shine samu ki je ki dawo nan da ƙarfe 2 daidai da lokacin da zai fita sai ki gansa. Amma bana tunanin ko yanzu za a yi juyin duniyar da shi ba zai raba kallo inda kike ba. No, babu damuwa, babu inda zani, ina jiran sa a nan har ya tashi fitowa. Ba dai laci biyu ba, zan jira shi. Bari na je na yi sallah na dawo. Bayan ta idar da sallar la'asar ta ɗaga hannu tana addu'a, ta riƙa roƙon Allah kuma waye wannan doctor ɗin, Allah ya ɗora ta akan sa, ya dubi lamarinta, ya sa ya karɓi bukatun da za ta je masa da su domin ya ga talakawan. Da bayan ta idar da addu'ar ta fito kenan ta hango Mama Abida za ta wuce, ta ce, "Yau Mama Abida, wait, wait, tsaya, tsaya, likitan fa yaushe zai fito? Kin ga wancan layin motocin guda shidan can? Eh, na gansu, kuma na kamar kusan irin su ɗaya ko? Eh, wancan na tsakiyan farin shine nasa, zai fito tare da zaki gansa yau. Ya saka farin suit ne amma da bakin riga a cikinsa, yana rufe fuskansa da katon glass, ba lallai ki ga idonsa ba, baki kawai kina kallon sa. Ki je da gudu kina masa magana. In Allah ya yarda, in Allah ya taimake ki zai tsaya. Idan baki sa'a ba kuma ki dawo gobe. In kika yi kamar sau uku ana huɗu kila ya tsaya miki. To wai ni Mama Abida, ya sunan doctor ɗin nan ne? Babban magana na babban magana da na daji suna ce mai Yarima, amma ni ban san sunansa ba. Bai fa daɗe da zuwa asibitin nan ba, amma ga baki ɗaya ya hargitsa wa 'yan matan asibitin nan ƙwaƙwalwa. Ni ma wallahi ba zan ɓoye miki ba, dan dai kawai bazawara ce, 'yan matan ma bai kula su ba, balle ni Maman Abida. Na san in ma na je wulaƙanta ni zai yi, shi yasa in gaya miki. Kin san Allah, ki ma ki doka air glass ɗinki nan ki je masa magana, kila ya saurare ki, kila kuma ba za ki sa'a ba. Gashi can, gashi can yayi sauri. Aisha, ki sauri, gashi can zai wuce, ki gudu. Da gudu ni ta falla takalmi da take da tsini, sai cire shi ta yi, ta riƙe a hannu, ta ce, "Doctor, doctor, Yarima, Yarima." Ko juyawa bai yi ba ya shige motar, sai yana shiga motoci suka tashi. Mai gadi na ganin su ya fara kirari, "Allah ya ja zamanin Yarima, matashin doctor mai farin jinin yan mata, mai buhu buhun." Amma duk da haka da ya ce taka ita ce daga can, taka ita zaka ɗauka. Alamu ya yi wa direba da hannu akan ya dan tsaya, aka dan sauke masa gilas, ya watsa ma mai gadi kuɗi. Duk da haka Nisha na ganin ya tsaya ta ruga da gudu, "Doctor, dan Allah ka tsaya, taimako nake nema." Ina kafin ta zo sun wuce, sun tafi, sun yi tafiyar su. Wash dafa kanta ta yi tana cewa, "Wannan wani irin mutum ne? Sai ka ce kai wayo, wai wai ina Mama Abida in tambaye ta? Anya wannan ba dan gidan shugaban ƙasar Najeriya ba ne kuwa?" Komawa ta yi da gudu ta kwashi takalmanta da ta bari a wajen da jakarta a wajen. Go wata tsohuwa da ta yi mata magana ɗansu ta ce, "Ya ta ki bi shi a hankali, haka yake, ba zai kula ki ba, wallahi ba zai kula ki ba. Mu dai fatan mu mu gansa. Gaskiya maganin shi, tun da na sha maganin sa wallahi baki ji yadda na ji daɗi ba. Shi yasa na nace na nace sai na gansa, amma wallahi ina kallo haka sai in kina da 5,000 zaki ayya za a yi miki yadda za a yi ki yadda za a yi ki gansa. Mu da muka zo tun asuba wallahi an bar mu a nan. Ki yi haƙuri, ki bi a hankali, kin ji? Subhanallahi yata, kin ga yatsanki na mini, kin ji ciwo baki ma sani ba, sabida kawai kina son ki taimaki talakawa. Wanda wace irin zuciya ce da ke ta taimakon al'umma ne. Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki kasance cikin farin ciki a rayuwarki, Allah ya biya miki duka bukatunki na alkhairi. Yata, ya sunanki? Babban suna Aisha, amma na fi son a ce min Nisha Indodo kenan. Allah ya miki albarka, kin ji? Zaki dawo sati mai zuwa din ne? Eh baba, zaki kuma dawowa sati mai zuwa kenan, kuma zai dawo haka za ku sake zama da ciwo a jikinku har tsawon sati ɗaya? Ƙwarai da gaske, sai nan da sati ɗaya zai dawo. No, it can't be possible, ba zai yiwu ba. Bari zan ga Doctor General na nan asibitin gabaki ɗaya. Kar ki damu, Aisha ce ni, don haka insha Allah ba zai gagare ni ba. Zan san yadda za a yi, idan na sani zan sanar da ku. Ku bani lambobin wayar ku. Duk waɗanda suka wajen suna faɗa mata, tana rubutawa takarda. Ta ce, a baki ɗayan ku in na samu na gani Director General yadda muka yi da shi, duk zan kira ku in gaya muku.
Ku yi haƙuri kun ji, Allah ya baku lafiya. Ga wannan, kowace ta hau mashin a samu a ɗan sayi na omo. Sai godiya suke ta mata, tana kan raba musu kuɗi. Mama Abida ta zo ta ce, "Hajiya Shatu nawa fa, kin san mu fa zaura wannan sai ana ɗanyi ana babu na rage zafi. Yo kin san albashin mu namu ba wai isar mu yake ba, mu zaurawan masu yara marayu ya za a yi? Ni wallahi kin san Allah san da gayan nan duk ya gama ma mai min zuciya. Ni ina ma zai taimaka min ya rufa min asiri ya aure ni. Dududu fa haihuwa biyar kawai na yi. Haihuwa biyar ba wata tsiya ba, yaran ba wasu masu yawa ba ne ba, ƙwarai biyar ne iyakacin in je in ba da su a riƙe mana, ba sai mu je mu ci soyayyar mu kaɗai ba." Wayo, in Maman Abida na ganin ga Yarima yana cewa "I love you", Allahu akbar, daɗi kashe ni, subhanallah. A'a Aisha, me ya same ki a kafarki? Jini? Sai a lokacin ita ma Nishi ta ji zafi zafi, ta ce, "Garin yin wannan gudun ne. Wai dan Allah Maman Abida, in tambaye ki mana, Allah ya sa na sani, wannan doctor din yaron shugaban kasa ne?" Nishi kenan. "A'a, ba yaron shugaban kasa ba ne, yaron masu faɗa a jini a Najeriya. Bari ki ji in faɗa miki. Ya aka yi kin gama yadda nake bin shi ko tsayawa ma bai yi ba, balle ya juye kalle ni. Wannan wane ne? Ni kam zan so na ga wannan wani irin doctor ne da har yake wulaƙanta bayan Allah da kansa ya kara ma dan adam, amma shi su yake wulakantawa. Lalle ko zan yi maganin sa, zai san wace ce Nisha. Allah sai na nuna masa. Amma yanzu zan je na ga general director, bari ma na kira sa. Ta fito da wayanta ta yi dialing ɗin number sa, ringing ɗaya biyu ya ɗaga ya ce, "Nishan Daddy, happy din Daddy, ya aka yi ne? Ya kike? Kwana dubu da yawa na yi kewanki ban ganki ba. Gaskiya asibitin mama ta yi kewanki, hatta marasa lafiyan mu sai tambayar mu suke. Ranka shi daɗe, wani ɗan abu ne na yi, amma yanzu ganin nan a cikin asibiti, so nake na haɗu da kai dan Allah." "Daughter, you are highly welcome, ki shigo kawai, ina office." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.